Na san za ku iya tuna wannan sojan da kwanakin baya ya fito yi magana akan 'yan bindiga a Najeriya. To yanzu haka rundunar sojin Najeriya ta sallame shi daga bakin aiki. Kamar yadda ya fito ya tabbatar da hakan da bakinsa kan cewar gaskiyar da ya faɗa ta janyo masa an kore shi daga bakin aikinsa na soja. Suleiman Abdullahi kenan, wanda aka fi sani da Suleiman S, wanda guda ne daga cikin sojin Najeriya da idan za ku iya tunawa a watan da ya gabata ya fito cikin wannan faifan bidiyon yana kira ga jami'an sojin Najeriya kan cewar su ƙara zage dantse, tare da bayyana cewar sam 'yan ta'addan Najeriya ba su fi ƙarfin sojin Najeriya ba matuƙar an ba da dama. Yana daɗa bugun ƙirjin cewar matuƙar an ba su umarni, to a ƙanƙanin lokaci za su ga bayan duk wani ɗan ta'adda a Najeriya, ko ma wane ne shi, duk kuma a lungu ko jejin da yake.
Sojojin Najeriya. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda. Aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojin mu su ce mu shiga jejin, a shiga jejin a je a yaƙe su. Wallahi dan ta'adda ba komai ba ne, sati ɗaya yawa mun gama da su. Sojan Najeriya yana training ɗin da ɗan ta'adda bai da. Sojan Najeriya yana da kayan aikin da ɗan ta'adda bai da. To Najeriya kawai kalle ta ne malam. Su manyan
Wanda bayan wannan, idan za ku iya tuna, mun kawo muku labarin cewar tuni rundunar sojin Najeriya ta ayyana fara gudanar da bincike a kansa bayan ya fito cikin wannan shafi na TikTok ya bayyana wancan kalamai na irin kuzari da capacity da rundunar sojin Najeriya take da shi. Wanda kuma daga bisani a wannan rana ta ranar Laraba 16 ga watan 10 na shekarar 2024 aka hange shi cikin wani sabon faifan bidiyo yana godiya ga Allah da kuma bayyana irin kalubalen da ya fuskanta na sallamarsa daga bakin aiki da aka yi, ya kuma gode wa Ubangiji kan cewar an sallame shi ne akan fitowa ya faɗi gaskiya, ba akan aikata wani mummunan laifi ba.
Yau sabida na fito na faɗi gaskiya, na faɗi halin da ake ciki a Najeriya, abin da ke faruwa a Najeriya. Ni na ɗaya ba na zagi manya na ba ne. Na biyu ba na zagi manyan soji ba ne, ko ban zagi manyan 'yan siyasa ba. Na fito na yi magana akan bandits, akan abin da ke faruwa a Najeriya. Saboda na fito na faɗi gaskiya, saboda ba a san gaskiya. Wannan gaskiya da na faɗa, wai ita ce ta samun silar barin aiki na. Yau an waye gari an kore ni a aikin soja. Saboda na fito na faɗi gaskiya, na faɗi abin da ke faruwa a Najeriya. Yau duk wanda zai fito ɗora bidiyo na ko ce zai magana a kaina, sai dai fito ya yi magana akan sojan nan da ya faɗi gaskiya. Ba za ka ji an ce sojan nan da ya sata ba. Ba za ka ji an ce sojan nan da aka kama shi da matar wani ba. Ba za ka ji an ce sojan nan da aka kama shi da bindiga ba. To ko ma alhamdulillah, na gode wa Allah. Kuma da na bar aikin soja, insha Allah bakin da Ubangiji Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. In Allah ya duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aikin soja Ubangiji Allah shi ya ɗauke ni ya bani, kuma ya karɓi kayansa hannuna. Don hakan ba zai sani bakin ciki a cikin raina ba, insha Allah, kuma abin da ba zai dame ni.
Suleiman S kenan, sojan Najeriya da rundunar sojin Najeriya ta sallame shi daga bakin aiki bayan kalamansa. Sai dai ko mai al'umman Najeriya ko kuma wace iriyar gudunmawa za su baiwa irin waɗannan mutanen da ake ganin tasirin su da kuma ƙarfin zuciyarsu da kuma gaskiyarsu takan jefa su cikin wani yanayi? Kazalika me ake tunani ga irin mutanen da ake sallama bayan an koya musu ƙwarewa da gogewa ta aikin soji da riƙe bindiga da kuma iya yaƙi? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.